أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه أجمعين. وبعد، يا مسلمي، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. يوم جمعة muna 5 ga watan Dhulhijja, hijirar manzon Allah tsira da aminci Allah su tabbata a gare shi daga Makka zuwa Madina shekara ta 1447, wanda ya zo daidai da 22 ga watan 5 miladiyar Annabi Isa ɗan Maryam alaihi salam, idan tarihi ya inganta, shekara ta 2026. Muna yi wa Allah maɗaukakin sarki mai kowa mai komai godiya, wanda cikin ikonsa da yardansa da ƙaddarawansa da hukuntawansa ya sake yi mana arzikin haɗuwa a wannan guri mai albarka, masallaci ɗakin Allah, a wannan rana mai albarka, ranar Juma'a, don gabatar da huɗubar Juma'a da kuma sauraron huɗubar Juma'a da sallar Juma'a. Muna roƙon Allah mai girma da ɗaukaka, kamar yadda ya haɗa mu a wannan guri mai albarka, ya haɗa mu haka nan a cikin gidan aljannan Firdaus. ‘Yan uwa, a gurguje dai, idan ba mu sha'afa ba kuma ba mu manta ba, muna nan cikin wannan wata mai albarka, wato wata na Dhulhijja, kuma muna goman farko na wannan wata mai albarka. Da wannan goman farko na wannan wata mai albarka, alkhairan da ke cikinsa da falalan da ke cikinsa da ganimomin da ke cikinsa ya ci a yi gasa, a yi tserereniya zuwa ga nemansu. Wayannan kwanaki 10 na Dhulhijja su ne ayyamun ma'alumat. Wayannan kwanaki 10 na farkon Dhulhijja ya tabbata daga bakin Annabi Muhammad, tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi, cikin hadisin da Al-Bazzar ya fito da shi, wato hadisin Jabir bin Abdullah radiyallahu an wadda babban malamin hadisi Sheikh Muhammad Nasiruddin Al-Albani rahmatullahi alaihi ya inganta hadisin a cikin Sahihul Jami'. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa waɗannan kwanaki 10 na farko na Dhulhijja sune afdalu ayyamid duniya, afdalu ayyamid duniya, afdalu ayyamid duniya, sune mafifitan kwanaki na duniya gaba ɗaya. Idan ana lissafa ranaku mafiya falala a duniya gaba ɗaya, har da ranakun Ramadana, to babu kwanaki da suka zamanto mafiya alkhairi kamar waɗannan kwanaki 10 da muke ciki a yanzu. Abinda nake so na ce maka, har wato ranaku na Ramadana ba su kai waɗannan kwanaki 10 na farkon Dhulhijja ba. Kai hasali ma har dararuwa ko kuma kwanaki 10 na ƙarshe na Ramadana Da suka fi falala akan sauran kwanaki na farko na Ramadana da na tsakiya, daren su ne kawai yafi daren Zulhijja, amma wunin su ba su kai darajar waɗannan kwanaki 10 na Zulhijja ba. An tambayi Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah rahmatullahi alaihi bayani kan falalan waɗannan kwanaki guda 10 na farkon watan Zulhijja idan aka ce za a yi comparing ɗinsu da kwanaki 10 na ƙarshe na Ramadana. Shine Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah rahmatullahi alaihi yake cewa goman ƙarshe na Ramadana dararuwansu ya fi dararuwan goman farko na Zulhijja, amma wunin kwanaki 10 na Zulhijja na farkon nan ya fi wuni 10 na Ramadana na goman ƙarshe. Ko shakka babu, waɗannan kwanaki da muke ciki kwanaki ne masu albarka, kwanaki ne masu alkhairi, kwanaki ne masu falala, kwanaki ne da suke tattare da alkhairan da Allah ne kawai ya san adadinsu. Kuma alhamdulillah, gashi Allah ya mana arzikin kaiwa wayannan kwanakin. Wasu Allah bai musu arzikin kaiwa wa'annan kwanaki 10 na farkon watan Zulhijja ba, sun koma zuwa ga Allah. Haka nan kuma mu ma da Allah ba mu ikon kaiwa wa'annan kwanaki ko kuma wa'annan dararuwa gaba ɗaya dai da ranakun da dararuwan, ba lalle ne mu sake samun wa'annan kwanaki a lokaci na gaba ba. Kamar yadda waɗanda su ma suka wuce ɗin ba su taɓa yin tunanin wato cewa Zulhijja ɗin zai dawo ba sa raye ba, duk da dai suna tunanin cewa za su iya mutuwa, amma sun fi sa tsammanin kaiwa. Ubangiji tabaraka wa ta'ala kuma bai kai su ba. To mu ma lokaci na zuwa kaɗan gaba za a zo wa'annan kwanaki babu wasu daga cikinmu. Wani lokaci ma za su zo gaba ɗayanmu a nan gurin ba ma ciki, ko waɗanda suke sauraron mu ba sa ciki. Saboda haka babban abin da ake jan hankalinka a kai shine ka tashi ka yi aikin alkhairi, ka tashi ka yi aiki nagari, ka tashi ka yi wa Allah ɗa'a, ka tashi ka yi wa Allah biyayya, ka tashi ka bauta wa Allah, ka tashi ka yi aikin alkhairi gwargwadon iyawanka, gwargwadon ƙarfinka. Ayyukan alkhairi suna da yawa, kuma kowa da irin daman aikin alkhairi da Allah ya bashi. To kowa ya gwargwadon iyawarsa, kowa ya gwargwadon damansa, kowa ya gwargwadon horewar da Allah ya masa, kowa ya tagaza gwargwadon tagazawarsa, domin wani lokacin zai zo baka sami wannan dama ba ko kuma wannan dama ta wuce maka. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa a cikin hadisi wadda Imam al-Bukhari ya fito da shi, hadisin Abdullah ibn Abbas radiyallahu an. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce aikin alkhairi a cikin waɗannan kwanaki 10 na Zulhijja ya fi alkhairi akan yin aikin alkhairi a sauran dukkan wato ranaku na duniya. Ka yi aikin alkhairi ya fi aikin alheri a kan sauran dukkan wasu ranaku na duniya da za ka yi. Wato yin aikin alheri a waɗannan kwanaki 10 ya fi su. Har aka tambayi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam aka ce, ya Rasulullah, har jihadi idan mutum yayi, ladansa, falalansa, alkhairinsa Bai kai mutumin da ya aikin alkhairi a waɗannan ranaku ba. Manzo Allah ya ce walal jihad fi sabilillah, har jihadi cikin hanyar Allah ma bai kai waɗannan kwanaki, wato aikin alheri a waɗannan kwanaki 10 na farko na Zulhijja ba. Annabi ce sai dai wanda ya tafi jihadi bai dawo ba, bi ma'ana an kashe shi, sa'an nan duk abin da ya mallaka da dukiya ya kare, wato ya kare gaba ɗaya, ba dukiya ba ransa, to shine za a iya kwatanta shi da wanda ya aikin alkhairi a waɗannan kwanaki 10 na farkon Zulhijja. Yan uwa, wannan garaɓasa yana da yawa, wannan alkhairi yana da yawa, wannan falala yana da yawa, wannan baiwa da Allah Tabaraka wa ta'ala ya mana suna da yawa, wato baiwa ce babba ba ƙarama ba. Saboda haka kar mu yarda waɗannan kwanaki su wuce ba tare da mu yi aikin alkhairi ba. Mu yi aikin alkhairi, mun da ya shafi ziyaran ƴan uwa, abin da ya shafi sulhunta masu gaba, masu faɗa, masu rikici, abin da ya shafi sadaka, abin da ya shafi karatun Alƙur'ani, abin da ya shafi hailala, abin da ya shafi tasbihi, abin da ya shafi takbiri, abin da ya shafi kyaututtuka na alkhairi, abin da ya shafi sallolin nafilfili, abin da ya shafi kyautatawa zuwa ga iyaye, abin da ya shafi kyautatawa zuwa ga iyalai mata, abin da ya shafi su ma mata su kyautata zuwa ga mazajensu. Duka waɗannan aikace-aikace na alkhairi suna da yawa. Saboda haka kar ka yarda ka cuci kanka, kar ka yarda ka yi ma kanka, kar ka yarda ka ƙwari kanka wa'annan kwanaki su zo su wuce baka ribace su ba. Kuma wa'annan kwanaki sun fi saurin wucewa. Yanzu yanzu zaka ji sun wuce, yanzu yanzu zaka ji babu su. Yanzu kwanan nan ake cewa wannan watan za ta kama, to gashi watan ya kama, har yau muna kwana 5. Ba da lokaci kaɗan zaka ji a ce maka gobe sallah, daga nan kuma shikenan ya wuce, sai mai nisan kwana kuma. To baka san yaushe ajali zai zo maka ba, baka san yaushe za ka koma zuwa ga Allah ba, baka san yaushe mutuwa za ta sauko maka ba. Yi maza maza, yi gaggawa wajen aikata aikin alkhairi a wa'annan kwanaki kar su wuce. Ya kai ɗan uwana mai albarka, Allah ya ba mu ikon aikin alkhairi a wa'annan kwanaki 10 da ma sauran kwanaki waɗanda ba su ba. Sannan daga cikin aikin alkhairi a wa'annan kwanaki 10 na farko na Zulhijja akwai azumi. Akwai azumi da ake guda 9 waɗanda suka tabbata a sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kamar yadda ya tabbata a sunan na Imam An-Nasa'i, kamar yadda ya tabbata a sunan na Abu Dawud, kuma babban malamin hadisi ya inganta hadisi shine Al-Sheikh Muhammad Nasiruddin Al-Albani rahmatullahi alaihi, ya inganta hadisin a Sahihu Sunani Abi Dawud. Saboda haka akwai azumi guda 9 da ake, dan hadisin ya zo da azumi 10 ne, amma malamai suka ce abin da ake nufi da 10 ana nufin 9 ne. Dai aka ce 9, ai an kai 10. Saboda haka ana nufin 9 ne, saboda ranar sallah ai ba a azumi, sai wannan wanda ake yi kafin a dawo daga masallaci. A taƙaice ana nufin azumi guda 9 wanda sun tabbata cewa Annabi sallallahu alaihi wasallama yana yi. Kana iyawa ka je ka dubi Sahihu Sunani Abi Daud, zaka je ka ga wannan hadisi na wato wanda ke tabbatar da Annabi sallallahu alaihi wasallama na azuntan wa'annan kwanaki guda 9 na Zulhijja. Idan kuma Allah bai baka iko yin azumin kwana 9 ba, ko kwana 1 kai, masha Allah ka da bai ba, ko kwana 2 kai, ka fi wanda bai yi ba. Ko kwana 3 kai, ka fi wanda bai yi ba. Ko kwana 4 kai, ka fi wanda bai yi ba. Ko kwana 5 kai, duk abin da ya sawwaka kai ya fi wanda bai yi ba, saboda ka samu falala mai yawa da alkhairi mai yawa. Sannan akwai azumin ranar Arafa. Akwai azumin ranar Arafa, wanda wannan azumin ranar Arafa shine azumin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce yana kankarewa mutum kurakurai na shekara dindi wadda ya gabata. Sa'annan yana kankarewa mutum kurakurai na shekara dindi mai zuwa, da shekara da ta wuce da shekara mai zuwa, shekara 2 kenan. Sa'annan wannan rana na Arafa ɗin ana karɓan addu'a. Ga yawa Allah bukatunka, ga yawa Allah damuwanka, ga yawa Allah matsalolinka, ga yawa Allah mushkilolinka, ga yawa Allah yanayin da kake ciki, ga yawa Allah abin da kake so ya maka. Allah yana da abin da zai maka, kuma abin da zai maka ɗin na da yawa. Babu kuma abin da zaka nema a gurinsa wanda ba zai maka ba, duk abin da ke gurinsa baya karewa. Saboda haka ko da baka samu yin waɗannan sauran kwanakin ba, sai kai azumi ranar Arafa. Kuma in kai azumin nan, ana son ka yawaita cewa la ilaha illallah wahdahu la sharika lah, lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir. Da annabi ya ce khairu ma qultu, mafi alkhairin abun da na faɗa, ana wan nabiyuna qabli, da ni da annabawa da suka zo gabani na, abun da muka faɗa shine mai a ranar Arafa shine la ilaha illallah wahdahu la sharika lah, lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir. Shine mafi alkhairin abun da annabi yake faɗa a ranar Arafa, da shi da sauran dukkan annabawan ma da suka wuce gabaninsa. Kar ka ce to wannan la ilaha illallah wahdahu la sharika lahu ai an saba faɗansa yau kullum, yau da kullum ana faɗa. To har faɗansa kuma shine yayi falala akan wasu zikirori da aka kawo su da waɗanda ba wannan ba. To manzo Allah ne ya faɗa, sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Saboda haka ƴan uwa, mu yi ƙoƙari, mu yi himma, mu dage, mu zage dantse wajen cin moriyar waɗannan kwanaki 10 na wato farko na Zulhijja. A gurguje za mu kai rana ta 10, wadda ita ce ranar sallah. Ranar sallah babu abun da za ka yi wadda Ubangiji tabaraka wa ta'ala ya fi jin daɗinsa kaman ka yanka dabba, ka zubar da jini don neman yardan Allah. Don neman yardan Allah, ba don son a sani ba, ba don son a ji ba, ba don son a gani ba, ba da wata manufa ta daban ba. Lahiya akan yi don Allah ne, lahiya akan yi don neman lada ne, lahiya akan yi don neman daraja ne gurin Allah, lahiya akan yi don neman kusanta ga Allah. Ba wai ana yin lahiya ba ne saboda a ce kai wane yayi lahiya, wane ya ƙetare ni. Duk wanda ya lahiya saboda wannan yayi asara. Duk wanda ya lahiya saboda wannan yayi asara, ya cuci kansa, yayi aikin riya, Allah ba zai karɓa ba. Shi dai ya ci nama, kuma iyalan gidansa ma sun ci nama. Da yawa ibadu guda biyu ɗin nan mutane suna sa riya a ciki. Kaga yankan suna, mutane suna sa riya a ciki. Kaga yankan lahiya, mutane suna sa riya a ciki. Sai kaga mutum zai yi lahiya, amma matukan wato manufarsa da yin lahiyar ba wai don neman yardan Allah ba ne. Dan kar a ce bana wane bai yi lahiya ba, ya tsiyace, ya talauce, ba shi da kuɗi. Wani kuma zai ce wai zai yi lahiyar ne saboda yara su samu abin da za su taɓa. To lahiya ba ana yi ne saboda yara su samu abin da za su taɓa ba, ana yi ne don neman yardan Allah. Lahiya ba ana yi ne don a ce wane bai talauce ba, ana yi ne don neman yardan Allah.
Lahiya ba ana yi ne don neman wata alfarma ko don neman wata daraja ta duniya ba. Dukkan daraja a gurin Allah ake nema. Dukkan ɗaukaka a gurin Allah ake nema. Duk wanda ya nemi ɗaukaka a gurin wani wanda ba Allah ba, to ya nemi ɗaukaka inda ba zai samu ba. Duk wanda ya nemi wata daraja a gurin wani wanda ba Allah ba, to ya nemi daraja a inda ba zai samu ba. Duk wanda ya nemi wata falala a gurin wani wanda ba Allah ba, to ya nemi falala a gurin da ba zai samu ba. Falala na hannun Allah ne, ɗaukaka na hannun Allah ne, darajawa na hannun Allah ne, komai na hannun Allah ne. Saboda haka in za ka yi lahiya, ka yi don Allah, ka yi don neman yardan Allah, ka yi don neman amincewan Allah. Sannan idan Allah ya baka damar yin lahiya ɗin nan, to malamai sun tattauna akan hukuncin lahiya. Shin lahiya dole ne akan wanda yake da hali, ko kuma sunna ce mai ƙarfi? Kowace malaman da irin yadda suka kalli nassoshin. Wasu sun kalli nassoshin cewa wajibi ne idan kana da hali ka yi lahiya. Wasu malaman kuma sun dubi nassoshin yadda suka fahimce su, sunna ce mai ƙarfi idan kana da hali ka yi lahiya. To duk inda aka je dai aka dawo, me ake cewa? Dage ka yi. Dai inda aka je aka dawo, me ake nufi? Me ake son a ce maka? Ka dage ka yi, kada ka yarda ka yi wasa, ka yi baya baya ya zama da kai baka samu damar yin lahiya ba, alhali kana da halin yi. Sa'annan yin lahiya ɗin nan ba a ce wai sai mai mata ba. Ko kai tuzuru ne baka da mata, ko kai gwabro ne baka da mata, ko kai gwabriki ne baka da mata, ko kai gorongomi ne baka da mata, kar ka ce to idan na yi lahiyan nan ai waye zai dafa min naman? To in na yi lahiyan waye zai gasa min? To in na yi lahiyan waye zai toya min? A'a, dama ana yin lahiyan saboda toyawa ne? Saboda Allah ake yi. Shi daman lahiya kan yanzu idan na yi lahiya gaba ɗaya ne sadaka da lahiyan ba da lahiya nan ne ma tafi. Idan baka da mata ka yi lahiya, in ka yi lahiya ka yi sadaka ga talakawa, ga mabukata, ga mutane a nan da yawa waɗanda ba su samu damar yin lahiya ba. Idan ka ba su za su karɓa kuma za su yi farin ciki, za su yi murna. Saboda haka ka sani lahiya ba wai ya takaita ne akan mutum mai mata kawai ba. A'a, ko baka da mata, Allah ya baka damar yin lahiya, to kai ma lahiya a gurin wasu malaman wajiba ce a gurinka in kana da hali. A gurin wasu malaman kuma sunna ce mai ƙarfi. Kaga kowanne aka koma aka ce wajiba ce, kaga duk dai ba a son ka bari. Idan aka ce sunna ce mai ƙarfi, ita ma menene? Laifi ne bari. In wajiba ce ma laifi ne wato bari. Saboda haka ta kowace fuskar ba a ɗaga ma kafa ba, idan kana da dama ka yi ƙoƙari ka yi. Na'am, ka yi ƙoƙari ka yi, in baka yi ba kuma baka kyauta ba. Saboda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa a cikin hadisi cewa man wajada sa'atan, duk wanda ya samu yalwa, ya samu wadata, falam yudhahi, sai bai yi lahiya ba, fala ya qarabanna musallana, to kar ma ya kusanci wurin sallan idin mu. Duk da wasu malamai sun da ifanta hadisi, amma wasu malamai sun hassana hadisi. Wasu malamai sun da ifanta, wasu malamai kuma sun hassana. To koma ba wannan hadisin ma, akwai wasu hadisai makamantansa da suke ƙarfafa bayani akan mutum yin lahiya. Saboda haka yin lahiya ina Allah baka dama abu ne mai matuƙar muhimmanci, mai ƙarfi, wadda in ka bashi za ka yi laifi, in ka bashi zai zama na kayi ba daidai ba, in ka bashi zai zama baka kyauta ba. Amma abin da ake gaya ma, ka nemi lahiyar ta hanya mai kyau, ka nemi lahiyar ta hanya mai kyau. Yanzu akwai wanda yana nan ya shirya, ya dage, ya ja ɗamara, ya zage dantsen hannu akan cewa ko ta wace hanya sai ya samo lahiya, ko ta hanyar babakere, ko ta hanyar danniya, ko ta hanyar murɗiya, ko ta hanyar zalunci, ko ta hanyar yaudara, ko ta hanyar almundahana, shi dai sai ya yi lahiya. To wannan in kai lahiya ba za a ce masa lahiya ba, ka dai yanka.
Baya cikin wani hukuncin lahiya, don ba lahiya ba ne. Ka ne da abu na haramun. Idan Allah ya baka dama kai, idan Allah bai baka dama ba, ba a ce maka ka je ka ci bashi ba, ba a ce maka je ka shigar da kanka halin damuwa ba. Allah baya ɗora mutum abin da bai bashi iko yi ba. La yukallifu Allahu nafsan illa wus'aha, kuma la yukallifu Allahu nafsan illa ma ataha. Allah ba zai ɗora rai wani abu ya ce he ta yi ba, sai in Allah ya ba ran ikon yi, sai in Allah ya bata dama. Lahiyar nan ibada ne ake wa Allah. To Allah da ake wa ibadan bai baka daman samu ba, shikenan. Allah da zaka wa ibadan bai baka ba, sai ka hakura, sai ka tsaya a matsayin da Allah ya ajiye ka. In Allah ya kai ka wata shekaran ka samu dama sai kai. Ko da ke ina ganin masu yin haka hala suna bin maganganun wasu, wato wasu mutane ƴan gargajiya da suke cewa idan aka fara lahiya wai ba a dainawa. Ke yasa da in aka fara lahiya ma sai ce kul ka fara lahiya, idan aka fara lahiyan nan fa ba a dainawa. Wace maka ba a dainawa? Idan baka da hali ya zaka yi? Idan baka da hali sai a ce dole sai ka yi? Sai in kana da hali kafin ka yi. In baka da hali ba ɗora maka yi ba. Saboda haka ka yi lahiya lokacin da ka samu dama, lokacin da baka samu dama ba kuma an ɗauke maka, lahiya ba ta zama wajiba a kanka ba. Saboda haka kar ka je ka shigar da kanka bashi wanda ka san ma ba za ka iya biyan bashin ba. Baka da hali, baka da iko, baka da yalwa, ka ce sai ka je ka kutsa kanka a wani guri ka ci bashi don ka zo ka yi lahiya. Akasari don mutane su ce kai wani fa akwai capacity, duk shekara sai ya yi lahiya, lahiya ba ta wuce shi ba, kai wani fa har yanzu da sauransa. To kaga duk wanda yayi wannan yayi asara, duk wanda yayi wannan yayi khasara. Saboda haka ibada ana yi ne kawai don Allah ba don wani ba. Saboda haka lahiyarka in ka samu hanya mai kyau da zaka yi babu laifi ka yi, amma in baka samu dama ba to ba a ɗora maka ba, ba a kallafa maka ba, ba a sa ka dole sai ka yi ba. Saboda Allah ba ya ɗorawa rai abin da bai bata ikon yi ba. Sa'annan lahiya ɗin nan da me da me ake yin lahiya? Ana yin lahiya da bahimatul an'am, ana yi da raƙumi namiji ko mace, ana yi da saniya namiji ko mace, ana yi da rago ko tumaki namiji ko mace, ana yi da akuyoyi ta macen akuya ko namijin akuya. Wa'annan nau'o'i guda huɗu su ake yin lahiya da su. Su ake yin lahiya da su. Ɗauko daga raƙumi, gangaro saniya, gangaro abin da ya shafi tumaki, gangaro abin da ya shafi awaki. Idan Allah ya baka daman yin raƙumi, yanka raƙumi. Idan Allah ya baka daman saniya, yanka saniya. Idan Allah ya baka daman rago, yanka rago. Idan Allah ya baka daman yankan bunsuru, yanka. Idan Allah bai baka raƙumi namiji ba sai mace, yanka. In saniya ce mace, yanka. In tinkiya ce mace, yanka. In akuya ce mace, yanka. Matakar ta kai shekarun da ake buƙata a lahiya. Matakar ta kai shekarun da ake buƙata a lahiya, ko kuma sharaɗin da ake buƙata ya kai a lahiya, ka yanka. An tattauna shin wanne ne a ciki yafi falala? Raƙumi yafi ko saniya ko rago ko na ƙasa zuwa bunsuru akuyoyi? Ko suka ce ai rago ne, amma magana mafi ƙarfi raƙumi yafi, don yafi yawan nama. Raƙumi yafi dan yafi me? Yawan nama. Me yasa? Malamai suka ce ai manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama da ya zo magana akan zuwa masallaci da wuri, ya ce duk wanda ya zo a lokaci na farko kamar ya yanka raƙumi ne. Wanda ya zo lokaci na biyu kamar ya yanka saniya ne, har aka sauka ƙasa. Kaga wannan shi ya gwada maka raƙumi ya fi me? Raƙumi ya fi saniya. Raƙumi ya fi me? Saniya. Saboda yawan naman raƙumi ya fi yawan naman saniya. Yawan naman saniya ya fi yawan naman rago. Yawan naman rago kuma za ka samu ya fi yawan naman bunsuru. Haka haka haka. Saboda haka Ka yanka rakumi ka ba mutum 20 ko 30 ko 40 ya fi wanda ya yanka rago da zai ba mutum ƙwalli biyu ko uku ko huɗu. Kaga ba za a haɗa ba. Kamar mutumin da ya sadaka da 500,000 da wanda sadakan ₦500, kaga ba za ka haɗa ba. Matukar duka an kyautata niyya dan Allah aka yi, to kaga babu, ba za ma a compare ɗinsu ba wajen falala da lada. Sannan kowanne daga cikinsu ana son ya kai shekara nawa? Ana son rakumi ya kai shekara 5. Ana son saniya sai ta kai shekara 2. Ana son tinkiya, ko tinkiya mace ko rago, sai sun kai wata 6, amma mafifici shekara 1. Amma in ya kai wata 6, in ya kai wata 6, to ya kai za a iya yin lahiya da shi. Duk da wasu malaman suna cewa ai wata 6 sai dai idan ba hali ne, in ka sami wato matsala baka iya samun mai shekara 1 ba, shine lokacin mai wata 6 zai iya maka. To gaskiya jumhur na malamai sun tafi akan cewa mai wata 6 za ta iya yi. Sun ɗauki cewa da aka yi sai mai shekara 1 ɗin a babin fifiko, wato wanda ya fi. Amma ko da kana da halin wanda ya fi ɗin, idan ka yi da mai wata 6, in dai rago ne ko tunkiya ya yi. Ko da samun wanda ya fi shi bai maka wahala ba, amma kaga in za ka ce a baka shawari ko kuma a maka ishara, sai a ce ma ka yi mai shekara 1. Don kullum wanda ya fi muka so, wanda ya fi muka fi so. Kullum wanda ke sama sama shi muka fi so, ba wanda ke ƙasa ƙasa ba. Saboda haka idan ya kai wata 6 zai iya yi, amma in bai kai wata 6 ba, ba zai yi lahiya ba. Sannan akuya ko bunsuru, so kuma ba a yin lahiya da su sai sun kai shekara dindi. In ba su kai shekara ba, to ba a yi da su. In ba su kai shekara ba, ba a yi da su. Sa'annan rakumi na iya wadatar da mutum 7 a matsayin lahiya. Mutum 7 za su iya haɗa kuɗi su sayi rakumi su yanka a madadin, wato a matsayin kowanne ɗaya daga cikinsu ya yi lahiya. Suna iya sayan saniya mutum 7. Mutum 7 sukan iya sayan saniya, za ta zamanto musu matsayin mai lahiya. Wato saniya kenan kamar tana matsayin raguna 7 ne. Na'am, rakumi ma kamar yana matsayin menene? Raguna 7 ne. Kenan idan aka haɗa mutum 7, tamfar a ce sun yanka rakuma a raguna 7 ne. Ya halatta, kamar yadda muka sani, mutum ɗaya yanka rakumi shi ɗaya, ya halatta mutum biyu su haɗa su yanka, ya halatta mutum uku su yanka, ya halatta mutum huɗu, amma abin da ake nufi a sama kar su wuce mutum 7. Mutum 8 ba zai musu ba. Mutum 8 ba zai musu ba. Iyaka mutum nawa? Mutum 7 ne. Daga mutum 7 shikenan, sai dai kuma zuwa ƙasa, amma ba sama ba. Ina fata muna fahimta. Sannan akwai aibobi da ke hana lahiya yi gaba ɗaya. Akwai aibobin da ke nakasa matsayin lahiya, amma ba wai ya hana lahiyar yiwuwa ba ne. Manya-manya guda huɗu ne wanda suka zo a hadisin Bara bin al-Azib radiyallahu anhu, da Annabi ya ce dabbobi guda huɗu ba sa wadatarwa wajen lahiya. Daga cikin Annabi ya ambaci wato mara lafiya. Mara lafiyar dabba wanda rashin lafiyarta ya bayyana ƙoro-ƙoro. Rashin lafiyarta ya bayyana ƙoro-ƙoro. Amma in rashin lafiyar sama-sama ne, ina ɗan shafa ta ne amma bai hana ta cin abinci ba, bai hana ta ɗan kewayawa ba, za a iya yin lahiya da ita. Sai dai ya zama makaruhi ne a yi da ita, amma in aka yi da ita ya yi. Da za a samu lafiyayya wadda ta fi ta, shi ya fi. Amma mara lafiya wanda rashin lafiyar ta ya bayyana sosai, ba za a yi da ita ba. Haka nan gurguwa wanda gurguntakan ta ya bayyana sosai ko gurguntakan sa ya bayyana sosai, ba za a yi da shi ba. Kamar wadda Inda za su zuba da gudu da sauran ƴan uwansa, shanu ko tumaki ko raƙuma ko awaki, za su iya tsere masa nesa ba kusa ba. To wannan shine wanda gurguntakansa ta bayyana. Amma ƴan gurguntakan ba wai ta kai ma can can ba ne, in suka zo kwata-kwata ba za su tsere mishi da yawa ba, bai wuci kamar daga ɗan nan zuwa can haka nan ba, yana kusa kusa dai da su. To wannan ba zai hana a yi lahiya da wannan dabba ba. Sannan kuma dabba wanda idonta ɗaya ne, wanda ido ɗayan ya bayyana a fili, idonta ɗaya ne, to wannan ita ma ba a yi da ita. Sannan ba a yi da ramammiya ƙeƙasasshiya wanda ba ta da mai. To wa'annan duka wato suna hana lahiya ta wadatar, wato ba sa barin lahiyan mutum yayi gaba ɗaya ne. Amma akwai wasu aibobi waɗanda su waɗannan sai dai su zama makaruhai ne, kama a ce mai ɗan karyayyen ƙaho, kama a ce mai ɗan buntulallen kunne, kama a ce wanda ya ɗan kuje ɗan kaɗa a gefe da sauransu, wanda haka ɗin bai kai dai ga wata illa can can ga dabbar wadda ya kai wani matsayi ba. Sannan a gurguje, a rago kuma ko akuya suna wadatar mutum ɗaya ne. Ko da rago girmansa ya kai masallacin nan, mutum ɗaya aka ce, sai dai shi da iyalan gidansa da waɗanda suke ƙarƙashinsa, wannan zai iya musu gaba ɗaya. Amma mu da kai mu haɗa mu sayi tikeken rago mu yi lahiya, ba a yin haka, ba a yin haka. Sai dai kai ɗaya, akuya kai ɗaya. Sannan idan aka zo yanka lahiya, yaushe ake yanka ragon lahiya? Ana yanka ragon lahiya ne idan aka yi sallah a masallacin da kake sallah. Idan ka yi sallah a masallacin da kake sallah, idan kana sallah a nan ne, an yi ƙarfe 7 da wani abu, shikenan lokacin yankan lahiyanka yayi. In kuma kai gaje can ƙarfe 9 ne, to in ka je aka yi sallah, in ka dawo sai ka zo ka yanka. Abinda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa kenan: man zabaha qabla salati ko man zabaha qabla salati fa inna ma hiya shatu lahmin, ko fa inna ma huwa lahmun qaddamahu ila ahli. In mutum ya yanka kafin a yi sallah, shi dai kawai nama ya gabatar da iyalansa suka ci, amma ba lahiya ba ne. Amma man zabaha ba'da salati, duk wanda ya yanka bayan sallah, faqad tamma nusukuhu, hakika yankansa ya cika, wa asaba sunnatal muslimina, kuma ya sami sunnar musulmai. Saboda haka duk wanda ya yanka lahiyarsa kafin sallah, to ba lahiya ba ne. Sannan idan aka yanka lahiyan nan, ba a sai da fatar ragon lahiya, wato ba a sai da kan ragon lahiya ko kafar ragon lahiya, komai ma a jikinsa, ko dabbar lahiya nake magana, ba rago kawai ba. Ba a sai da wani abu a dabbar lahiya. Kar wani ya zo ya ce maka, "Wane, ni bana ban samu yin lahiya ba, da Allah ko zai yiwu ka ɗan saida min ko da kafa ɗaya, ko da kan ma ka sayar min, ko kuma ka sayar min da wani abu daga ciki." Ba a haka. In ka sayar, baka da lahiya. In ka sai da wani abu daga cikin ragon lahiyanka, baka da lahiya. Sannan lahiya ɗin nan ana so ne ka yanka da kanka, ana so ne ka yanka da kanka. In ma ba za ka yanka da kanka ba, ka fito a yanka kana kusa. Amma in ma ka bayar aka yanka, ko da baka kusa, ba zai ce ba lahiyarka ba ta yi ba. Kana iya bayarwa a yanka maka, ta yi. Amma da za ka yanka da kanka ɗin, da ya fi. In kuma baka yanka da kanka ɗin ma, da za ka fito ka tsaya lokacin da za a yanka maka ɗin, ya fi. Wanda kuma ya bayar a yanka masa baya. Ba a biyan mai gyara dabbar lahiya a cikin lahiya ɗin. Ba ka cewa, to kai mai gyaran nama, ka gyara min nama, in ka gyara ladanka shine kayan ciki gaba ɗaya, in ka gama sai ka kwashe, wannan shine ladan aikinka. Ba a wa lahiya haka. Ba ka cewa ladan fiɗanka shine fata.
Baka cewa ladan fiɗanka shine kai da ƙafa, baka ce ladan fiɗanka shine wani ɓangare na dabbar lahiya, ba a haka. Sa'annan ba a fince a dabbar lahiya, ba a fince. Duk waɗanda suke yin fince to ɓarayi ne, ɓarayi ne, kuma suna cin haramun. Don wallahi ranar sallah da yawa wasu masu fincen nan wallahi sun fi wanda ya lahiya ma samun nama, amma sai dai kawai nasu ta haramun ci, wanda ya lahiya kuma tasa ta halal ce. Gashi kwararru ne wasu a cikinsu, ban ce duka ba, kwararru ne da yawansu wajen sace naman lahiya. Ni yadda kai sai sun sace naman nan sun ɓoye, kuma duk wayonka sai dai in ka fito ka tsaya gurin ne ka ta kallo, ka kasa, ka tsare, ka raka, ka jira, kuma ka sa ido. Ba a yin finci kuma ba a biyan mai fiɗa a ciki, sai dai ka biya shi kuɗinsa a gefe. In talaka ne mabukaci, idan ya gama feɗewa sai ka ɗiba a cikin nama sai ka bashi. La'alla ya ce yana son ka bashi da Allah, ko ka bashi kai, ko ka bashi wani abun nan. To bayan ka biya shi kuɗin fiɗansa, ka biya shi komai da komai, sai ka ce to gashi na baka kan sadaka, na baka shi fi sabilillah. Wannan babu laifin kai haka, amma ka biya shi da shi shine aka hana. Ka biya shi da shi shine aka hana. Ya ake so a yi da naman lahiya? Ana sa a kasa shi gida uku. Wani ɓangaren ka ci, wani ɓangaren ka yi kyauta, wani ɓangaren ka yi sadaka. Kun ji? Wani ɓangaren ka ci, wani ɓangaren ka yi kyauta, wani ɓangaren ka yi sadaka. Saboda akwai kyauta akwai sadaka. Wanda yake da hali in aka bashi an bashi kyauta ne. Talaka kuma idan aka bashi menene? Sadaka ne. Innama sadaqatu lil fuqara. Talakawa ne ake ba su sadaka. In ka ba talaka to ka ba sadaka kenan. Amma wani yayi abokinka ne, amininka ne, kuna hulɗa, kuna mu'amala, kace to da Allah aka dan toya naman na dan kulla ka dan a leda, ina sai in ba amini na wani. In kai haka baka yi laifi ba, kai daidai, kyauta ne. Amma da son samu ka ba talakawa, ka bar wanda yake da hali, shi yafi alheri. Saboda idan ka bayar wa talaka, murnan da yake yi ba iri ɗaya ba ne da murnan da mai shi zai yi idan ka bashi. Wanda ma bai samu, bai ya daɗe bai ido biyu da nama ba, kuma dama yana tunanin sallan ma ba zai yi ido biyu da nama ba, sai ka zo ka ce masa gashi, ya ta ma godiya kenan. In kai wasa sai yawun bakinsa ya kusa karewa. Amma ka ba mawadaci, shi ba zai maka zai da wani muhimmanci da wani ta fa'ida da wani matsayi ba. Sa'annan ba zai kai ladan wanda wato ya ba talaka ba. Saboda haka idan Allah ya ba mu wannan dama, kun ga abin da ya kamata mu kenan, abin da ya dace mu yi kenan, abin da ya cancanta mu yi kenan. Amma babban abin da nake ƙara maimaitawa, nake ƙara nanatawa, idan Allah bai baka ikon yin lahiya ba, ka haƙura. Idan Allah bai baka ikon yin lahiya ba, ka dakata a inda Allah ya barka. Idan Allah bai baka ikon yin lahiya ba, kar ka jefa kanka a cikin bashi, kar ka jefa kanka a cikin cuwa-cuwa, kar ka jefa kanka a cikin cuku-cuku, kar ka jefa kanka a cikin wuru-wuru, kar ka jefa kanka a cikin danniya, kar ka jefa kanka a cikin murɗiya, dan kai dole dole sai kayi lahiya saboda a ce kai kayi lahiya baka gaza ba. To ka raba kanka da wannan. Ita duniya duk yadda kai ba za ka mata gwaninta ba. Ko me kai wani zai zage ka, ko me kai wani zai ɓace ka, ko me kai wani zai ce baka yi ba. Sannan kuma kowane irin mummunan abu kai, wani sai ce aikin kirki kai. Ko ba haka ba ne? Sai ka yi tsiya, ka yi zalunci, ka yi danniya, ka yi babakere, ka yi mugunta, ka yi sata, ka gudu da dukiyar mutane, amma sai a ce ai ka yi daidai, kai ne mai imani. Haka haka ake yi. To saboda haka gurgudun halin da Allah Tabaraka wa ta'ala ya baka, ka yi amfani da wannan damar. In baka samu dama ba kuma sai ka haƙura. Sannan na ɗan manta, A wayannan kwanaki 10 ɗin ana son mu yawaita kabbara, ba wai sai washe garin Idi ko ranar Idi kawai ba. Ka ce Allahu akbar, Allahu akbar, la ilaha illallah, wallahu akbar, Allahu akbar, walillahi alhamd. Ka yawaita wannan, ka yawaita wannan, saboda alkhairan da ke cikin waɗannan kwanaki guda 10 na farkon Zulhijja, wanda na manta wannan ban kawo shi ba ɗazu. Sannan abin da nake so kuma in ja kunne ga waɗanda suke da hali suke ƙin yin lahiya, suna kuskure babba. Duba Annabi Ibrahim alaihi salam, ɗansa aka ce ya yanka, kuma ɗan nasa bai samu ɗan ba sai bayan shekaru sun tura ya samu ɗan, kuma ɗan ƙwaya ɗaya ne, amma Allah ya ce masa ya kama shi ya yanka. Annabi Ibrahim alaihi salam ya misalta umarnin Allah, ya misalta umarnin Allah, ya je ya kama ɗansa zai yanka. Allah Maɗaukakin sarki kuma sai ya fanshe shi da abun yanka mai girma. Dama kamar haka Allah yake sakawa masu kyautatawa. In Allah ya ce kai kai, sai Allah ya fice ka kunya. In Allah ya ce bari ka bari, sai Allah ya fice ka kunya. In Allah ya ce kai kai, sai Allah ya taimake ka. In ka ce Allah ya ce kai kai, sai Allah ya agaje ka. To Allah ta'ala ya bamu iko, Allah kuma ya taimake mu, Allah ya bamu nasara. Ba lokaci, sai sako zuwa ga masu ƙullawa da warwarewa na ƙasarmu. Wato abin da nake nufi, shuwagabannin da ke shugabantan ƙasarmu. Saƙon da za mu isar muku, abin da kuke mana, kuna keta huruminmu, kuna mana danniya, kuna wahala mu, kuna danne mana haƙoƙi, kuna cutar da mu, kuna dukan mu, kuma kuna hana mu kuka. Amma insha Allahu tabaraka wa ta'ala, wata rana ba za ku iya ba. Wallahi wata rana ba za ku iya ba. Ku dubi abin da ake na danniya a ƙasar nan, bayan abin da ake wa talaka ta ko ina, talaka bai ji daɗi ba, yana cikin damuwa, yana cikin matsala, yana cikin ƙunci, yana ba za ma iya ƙirga maka abubuwan ba. Amma wai yanzu an kai munzilin da ka zaɓi wanda kake so ma a ƙasar nan ana son a hana ka. Ka zaɓi wanda kake so ana son a hana ka, sai wanda aka zaɓa maka, sai wanda aka ɗauko maka, sai wanda aka zaɓo maka. Kai ba za ka yi wanda kake so ba. Wanda kuma an baka dama ka zaɓi wanda kake so, ka zaɓi wanda ya maka. To ƴan uwa, ni abin da nake so in ƙarfafa mana gwiwa da shi, akwai abubuwa daban-daban da ake ta gwada mana, waɗanda muke ganin su ƴan dama-dama, wanda ba kiran suna, waɗanda muke ganin su ƴan dama-dama, wanda inda za ka kira mutum ɗaya, biyu, uku, huɗu, biyar, shida, bakwai, su yi maka magana a kayansu, la'alla in ka tantance wa'annan mutanen ko kuma ka gama tambayansu, za ka iya samun biyar ko shida ko huɗu za su iya faɗan alkhairi a kansu. Sai aka wayi gari ba waɗanda talaka yake buƙata ba, ba waɗanda talaka yake so ba, ba waɗanda suke da kusanci da talaka ba, ba waɗanda talaka yake ɗan samun ɗan dama-dama da su ba, ba su ake so talaka yi ba. To kar mu karaya, ba gudu ba ja da baya. Bi idnillahi, wanda bai yi katin zaɓe ba zai je yi katin zaɓe. Mu kuma da muka yi katin zaɓe, muna nan da katunan zaɓenmu, kuma insha Allahu za mu fito ƙwanmu da ƙwarƙwatanmu mu yi zaɓe, kuma za mu zaɓi waɗanda suka fi kusanci da mu.
Wa'anda suka fi kusanci da addinin Allah, wa'anda suka fi kusanci da talaka, wa'anda suka fi tausayin talaka, wa'anda talaka ke ganin amfaninsa a ƙasa a bayyane. An ce wa kare ana buki a gidansu, ya ce ya gani a ina? Ya gani a ƙasa. Kuma mu mun gaji da gafara sa ba mu ga ƙaho ba. Kullum abin da ake mana kenan, ana yaudaran mu. Yawa har an kai munzilin da wa'anda talakawa suke buƙata, wa'anda talakawa suke wato suke so, wa'anda suke rangwanta wa talaka, wa'anda talakawa suke dan samun sauƙi a gurinsu da suke so su zaɓa. To sai ya zamana yanzu naɗi ake yi, sai ya zama naɗi ake yi, ba zaɓe ba. To insha Allahu ta'ala za mu fito kuma za mu yi zaɓe insha Allahu, kuma sai mun rusa naɗi. Insha Allahu za mu fito mu yi zaɓe da sunan Allah, da sunan Allah, da neman taimakon Allah, da neman agajin Allah. Kuma duk wanda muke kyautata zaton alheri gare shi, ko cikin loto ya shiga sai mun bi shi. Ko ba haka ba ne? Duk waɗanda muke kyautata zato tattare da su, to ko daga ina aka ɗauke su aka mai da su, bi idnillahi muna tare da su. Saboda aka ce so mai son ka, kuma an tarbiyyantar da zuciya akan son mai kyautata mata. Ko ba haka ba ne? Wanda ya kyautata maka dole ka so shi, wanda ya munana maka kuma dole ka ƙi shi, wanda ya abu mai kyau dole ka so shi, ko da wannan abu mai kyau ɗin kai bai maka ba, in ya wa wani dama ba dole ba zai yiwu a ce sai an wa kowa da kowa, ɗan adam ba zai iya ba. Amma a samu alamu sun bayyana, bayanai sun bayyana cewa eh kana yi iya ƙoƙarinka, to wannan kaga ko da ka samu kuskure a wani gurin za a baka uzuri. Amma ku zamana ƴan handama, ƴan babakere, ƴan danniya, ƴan murɗiya, ƴan mulkin kama karya, dole ko ka ki ko ka so sai ka yi, to ba za mu yi ba. Insha Allahu ba za mu yi ba. Insha Allahu ba za mu yi ba. Don Allah mu fito ƙwanmu da ƙwarƙwatanmu, da zaran an hura busan zaɓe, mu zo mu zaɓi bayan Allah na ƙwarai da muke kyautata musu zaton alheri. Mu mun san su. Na'am, mu mun san su. Mu mun san su. Ba sai mun faɗi sunansu ba, kuma kuma kun san su. Ba sai mun faɗa muku sunansu ba. Saboda haka duk wani wanda yake da wata matsala ko wata mushkila ko a bincikenmu ya zalunce mu ko ya cutar da mu, bi iznillahi ba za mu yi shi ba. Bi iznillahi ba za mu yi shi ba. Kuma insha Allahu ko an tsaye da shi sai Allah ya kare shi. Ba mu kira sunan kowa ba, amma duk wanda ya mana danniya da shi muke. Ba mu kira sunan kowa ba, ba mu ambaci kowa ba, amma duk wanda ya san waɗannan sifofin da na faɗa nasa dai, to da shi muke. Kuma ba gudu ba ja da baya. Don Allah ɗan uwa, mu ƙara inganta katin zaɓe. Mu ƙara inganta katin zaɓe. Da izinin Allah wayewar mu a ƙasar nan a yanzu ya wuce a mana naɗi, ya wuce a mana zaɓen da aka ga dama, ya wuce a lankaya mana abin da ake so a lankaya, ya wuce a ce sai abin da ake so mu yi, ya wuce a ce sai an zaɓa mana wane ko wane ko wane. Talakawa sun san inda za su je. Wallahi kun makara. Talakawa sun san inda za su je. To wallahi da wancan gara wancan, da wancan gara wancan. Wanda ya gane daga cikin ku ya gane, wanda bai gane bai je ya ƙara tunani ya gane, wanda ya gane kuma ya ƙara ganewa, wanda ya gane ya ganar da wanda bai gane ba. Wallahi da wancan gara wancan, da wancan gara wancan. Ma balle ma bi idnillahi tabaraka wa ta'ala, wa'anda muke kyautata musu zaton alheri, insha Allah ba mu ji sanyin gwiwa ba har yanzu akan cewa da izinin Allah, Allah zai kwaci mulki ya ba su. Qul allahumma malikal mulk tu'til mulka man tasha'u wa tanzi'ul mulka Mimman tasha'u wa tu'izzu man tasha'u wa tudhillu man tasha'u biyadikal khair innaka ala kulli shay'in qadir. Don haka mu kwantar da hankali. Na san da dama mutane ransa a ɓace sakamakon wasu abubuwan da suka faru, amma insha Allah ta'ala zai zama alheri. Wa yamkuruna wa yamkurullah wallahu khairul innahum yakiduna wa akidu. Saboda haka ba komai, insha Allah Allah madaukakin sarki zai taimake mu. Mu dai abin da ke jan hankalin mu akai, kar mu yadda mu ce ba za mu yi zaɓe ba. Kar mu yadda mu ce ba za mu yi zaɓe ba. Mu fito mu yi zaɓe da mu da matanmu da yaranmu da duk wani wanda muke da iko akan sa, mu sa shi ya zaɓe. In ka zo zaɓa, zaɓi mutumin kirki, zaɓi mai shaida na ƙwarai, zaɓi wanda ya fi kusa da al'umma, zaɓi wanda ya fi alfanu ga al'umma. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce khairun nasi shine anfa'un nasi lin nasi. Khairun nas anfa'uhum lin nasi, ko anfa'un nasi bin nas, ko anfa'un nasi lin nasi. Mafi alkhairin mutane shine wanda yafi mutane alkhairi ga ƴan uwansa mutane. Saboda haka ba gudu ba ja da baya, muna nan insha Allahu ta'ala, ba za mu karaya ba, ba za mu ja baya ba, ba za kuma mu daina zaɓe ba, ba zai kuma sa mu daina zaɓen wanda muke son zaɓe ba. Insha Allahu lokacin zaɓe na yi, za mu zaɓi wanda muke son zaɓa. Wani canji da aka yi ko wani juyi da aka yi ko wani lauya abu da aka yi, duk mu bai dame mu ba. Muna kuma roƙon ya Allah maɗaukakin sarki, Allah duk wanda zai mana, zai tausaya mana, zai rangwanta mana, zai agaza mana a cikin mulkin Allah ta'ala ka bashi. Ya Allah, duk wanda zai cuce mu, duk wanda zai danne mu, duk wanda zai ha'ince mu, Allah kai ne mai ƙarfin da babu mai ƙarfi irin naka. Allah ka durƙufar da shi, Allah ka hana shi, Allah ka haramta masa. Kowaye ne shi, ba mu ware kowa ba. Duk wanda zai cuci talaka, ya danne wa talaka haƙƙi, to ya Allah muna roƙon Allah ka haramta masa mulkin da yake nema. Allah kada ka bashi. Duk wanda zai tausaya talaka kuma, Allah ka bashi. Duk wanda kuma aka zalunce shi, Allah ka kwato masa haƙƙinsa. Duk wanda aka cuce shi, Allah ka kwato masa haƙƙinsa. Duk wanda aka yi masa fin ƙarfi, Allah ka fiye masa ƙarfi, ka kwato masa haƙƙinsa daga wanda ya fiye masa ƙarfi. Ya Allah ka taimake mu, ka agaje mu baki ɗaya. Ubangiji ta'ala ka ba mu nasara. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. عباد الله، اتقوا الله تبارك وتعالى وراقبوه، وامتثلوا أوامره واجتنبوا نواهيه، واعلموا أنكم موقوفون أمامه يوم القيامة ومسؤولون. فأعدوا يا عباد الله للسؤال جوابا. عباد الله، ما زلنا بإذن الله تبارك وتعالى في هذه الأشهر الأوائل من شهر ذي الحجة. هذه الأشهر لها الفضائل والخيرات والبركات، ينبغي علينا أن نغتنمها، ينبغي علينا أن نغتنمها، علينا أن نغتنم هذه الفرصة حتى لا تفوت بغير اغتنامها.
هذه الأشهر كما قلت ثبت في حديث رسول الله صلى الله عليه وسلم أن هذه الأشهر هي أفضل أيام الدنيا، هي أفضل أيام الدنيا، كما ثبت عنه صلى الله عليه وسلم من حديث جابر بن عبد الله رضي الله عنه الذي أخرجه البزار وصححه الشيخ الألباني في صحيح الجامع. يقول رسول الله صلى الله عليه وسلم في الحديث: أفضل أيام الدنيا العشر، أفضل أيام الدنيا العشر. وقال أيضا فيما رواه البخاري عن عبد الله بن عباس رضي الله عنه: عمل الخير في هذه الأشهر خير من العمل في أيام غيرها، في أيام غيرها. فعلينا أيها الإخوة، فعلينا أيها المسلمون أن نبادر ونسارع إلى اغتنام هذه الخيرات والبركات التي أعدها الله تبارك وتعالى في هذه الأشهر الأوائل من هذا الشهر المبارك، شهر ذي الحجة. نسأل الله تبارك وتعالى أن يبارك لنا ويبارك علينا، ونسأله أن يرزقنا باغتنام ما في هذه الأشهر، ما في هذه الأشهر من الخيرات والبركات، ونسأله تبارك وتعالى أن يوفقنا لما يحب ويرضى. واتقوا الله يا عباد الله، واعلموا أنه يعلم سركم وجهركم ويعلم ما تكسبون، والله يعلم ما تصنعون. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه أجمعين. عباد الله، إن الله أمرنا أن نصلي ونسلم على رسولنا وحبيبنا محمد صلى الله عليه وسلم، حيث قال الله تبارك وتعالى في محكم تنزيله: إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. عباد الله، عباد الله، في اليوم العاشر من الشهر، في اليوم العاشر من الشهر يذبح الأضحية، يذبح الأضحية تقربا إلى الله تبارك وتعالى، لا رياء ولا سمعة، لا رياء ولا سمعة. والأضحية مشروعة بالكتاب والسنة والإجماع. فأما الكتاب قال الله تبارك وتعالى: فصل لربك وانحر. وأما السنة فقوله صلى الله عليه وسلم في حديث براء بن العازب رضي الله عنه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال: من ذبح بعد الصلاة فقد تم نسكه، فقد تم نسكه وأصاب سنة المسلمين. وأما الإجماع قال ابن قدامة في المغني: وأجمع العلماء على مشروعية الأضحية. الأضحية مشروعة بالكتاب والسنة والإجماع. فعلينا أن نبادر إلى ذبح الأضحية، إلى التقرب إلى الله تبارك وتعالى في اليوم العاشر بالذبح الذي ذكرناه قبل قليل. هذا الذبح معروف لديكم، هو ذبح الأضحية، ذبح الأضحية، لأن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال: ليس هناك عمل يعمله الإنسان الذي يكون أحب إلى الله تبارك وتعالى من ذبح الأضحية في اليوم العاشر من الشهر. ومن لم يجد سعة في الذبح في اليوم العاشر له أن يذبح في يوم 11 وفي اليوم 12 وفي اليوم 13 من ذي الحجة. نسأل الله تبارك وتعالى أن يرزقنا ما نضحي به. وقد فصلنا كل شيء في خطبتنا، فصلنا كل شيء تفصيلا بالنسبة للأحكام للأضحية، حكمها وغير ذلك، ذكرنا كل ذلك في الخطبة. نسأل الله تبارك وتعالى أن يساعدنا جميعا إلى فعل الخيرات، ونسأله أن يصرف عنا كل شر وكل سوء، ونسأله أن يجمعنا وإياكم في دار السلام، ونسأله تبارك وتعالى أن يجعل جنات الفردوس مأوانا جميعا. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى. اللهم اجعل اجتماعنا هذا اجتماعا مباركا مرحوما، واجعل تفرقنا بعده تفرقا معصوما، ولا تجعل منا ولا فينا ولا معنا شقيا أو مخذولا أو محروما. اللهم ول أمورنا خيارنا، اللهم لا تول أمورنا شرارنا. اللهم ول أمورنا خيارنا، اللهم لا تول أمورنا شرارنا. اللهم انصرنا على من ظلمنا، اللهم انصرنا على من ظلمنا، اللهم انصرنا على من ظلمنا، وانصرنا على من عادانا. اللهم من كاد لنا فكد له، ومن كاد للإسلام فكد له. اللهم من كاد لنا فكد له، ومن كاد للإسلام فكد له. اللهم من كاد لنا فكد له، ومن كاد للإسلام فكد له. اللهم من أرادنا بشر فرد شره عليه، ومن أرادنا بسوء فرد سوءه عليه، ومن أرادنا بمكر فرد مكره عليه. اللهم اجعل تدبيره تدميرا عليه لا علينا يا كريم. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وصل اللهم وسلم وبارك على محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. عباد الله، قوموا إلى صلاتكم.